نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 22 ne ga watan 10, watan Shawwal, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda kuma ya dace da 10 ga watan 4, hijirar miladiya 2026. Ci gaba da karatun ma na littafin Sunan Abi Dawud bayan hutu da muka yi na azumi daga wannan masallaci namu mai albarka, masallaci Miyatti, daga wannan gari na Gombe, a nan cikin faɗin jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen babi na 10, muka tafi hutun azumi, ƙarshen hadisi kuma na 434, wanda yau insha Allah za mu tashi ne a farkon babi na 11 kan hadisi na 435 insha Allah. Kafin haka, akwai tambayoyi da muke da su da aka yi ta aikowa, ba mu samu ko mun amsa ba. Muka yi amfani da wannan dama za mu amsa wasu daga ciki, sai mu fara karatu insha Allah. Ya wannan shine darasinmu na 65 a cikin wannan littafi mai albarka. Tambayoyi suna da yawa, waɗansu daga nan cikin gida, waɗansu daga waje. Tambaya na farko, a wata baiwar Allah ta rubuto cewar menene hukuncin mutumin da ya saki matarsa baya cikin hayyacinsa, sai da jama'a a lokacin an masa sihiri kamar yadda ta ci. Daga baya da sihirin ya karye, sai ya tambaya ina matarsa, sai aka ce ai ya sake ta. Shi kuma ya rantse da Allah cewa shi bai sake ta ba. To ya za a yi kenan? Arama. Arama ce kawai bata saku ba. Kaulan wahidan ko? To dangane da wannan matsala, abu na farko, malamai sun ittifaki, ba su da saɓani, sakin mahaukaci sakin bai yiwu ba. Wannan kaulan wahidan babu saɓani tsakanin malamai. Abu na biyu, mutumin da yake da hauka da munqati, wata ran da lafiya, wata ran ba hankali. Sai suka ce in ya sake matarsa a halin yana da hankali, sakin yayi. In ya sake ta kuma a lokacin da haukan ya motsa, sakin bai yi ba. Kun sa akwai wanda abun yana tashi. To wannan kenan. In har mutum mahaukaci, maslahan da zai sa auren shi ya mutu shine waliyan shi da waliyan matar su haɗu a ga maslahan da ya dace shine a raba auren. To a nan idan mahaifin shi ko wanda yake matsayin mahaifin shi ya ainihin su aka samu ittifaki tsakanin bangarori guda biyu aka saki auren, sakin ya yiwu. Amma shi da kanshi sake, sakin bai yi ba. To kaga wannan ta ce a masa sihiri, to ba mu sani ba sihiri ne na hauka ko na wane ne. Akwai buƙatar a tambayi malamin da suke wannan eriyan wanda sun san shi. Ina fata an fahimci abun. Mu da muke nesa ba za mu ba da fatawan abin da ba mu sani ba. Yawwa, a inda kuke akwai malaman da sun san kila yanayin haukan nashi, ko za a kawo shi a tattauna da su, fatawan da suka bayar a yi aiki da ita. Ya fi a aika malamin da ke nesa ya ba da fatawa kan irin wannan matsalan wanda ke family issue ne. Abin da ke alaka da aure a samu a tattauna da malaman da ke eriyan da kuma ɓangarorin da abin yake alaka da su. Wallahu ta'ala ala wa alam. Sai kuma wannan yana tambaya game da akwai hadisi da ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuhum ma lam ta'amal aw tatakallam. Hadisi ne ingantacce cewa Allah subhanahu wataala ya gafarta wa al'ummata abin da ta raya a zuciyarta matuƙar bata furta ba kuma ko bata aikata ba. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na daga cikin rahama rabbaniya da suka samu, rahama ta Ubangiji subhanahu wataala, saboda albarkacin annabin da ya turo mana, duk abin da ka raya a zuciya za ka aikata wani abu, in dai baka furta shi ba ko baka aikata ba, to Allah ba zai kama ka da laifi ba. Misali, ka raya a ranka cewa za ka sha giya.
Ka kulla niyya, sai zanto baka je ka sha ba, sai ka fasa, to Allah ba zai rubuta ma hukunci ka sha giya ba. Ko kuma a ranka ka rai zaka sake matarka, baka furta ka sake ta ba, baka rubuta ba, auren bai mutu ba. Ina fata an gane. A taƙaice daga cikin misalan kenan. Sai ta ce to ya za a yi kuma da ayan da Allah ke faɗa cikin suratul Isra'i, ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika anhu mas'ula. Cewar da gani ido kenan, da kuma kunne ji kenan, alfu'ad da zuciya, duk waɗannan ababen tambaya ne a wurin Allah. Ya za a yi haɗa wannan hadisin da wannan aya? Kun gane inda tambayar take? Nan ayan ta ce da ji da gani da zuciya duk Ubangiji sai ya tambaye ka. To sai ta ce ya za a yi da wannan hadisin da annabi yake cewa ba za a kama al'umma ta ba da abin da suka raya a ransu? Nan kuma Allah ce wal fu'ada, da zuciya, sai an yi tambaya a kai. To ƙarƙashin wannan ayar sai mutum ya koma abin da malaman tafsiri suka fassara aya. Zan ba mu misalin tafsiri guda ɗaya wanda ɗaliban ilimi za su iya komawa zuwa gare shi. Al-Imam Ibn Kasir cikin tafsirin shi ƙarƙashin wannan ayan ya kawo maganganun magabata da yawa, daga ciki akwai Imam al-Aufi. Imam al-Aufi ya fassara wannan ayan da cewa ai la tarum ahadan bima laysa laka bihi ilmun, kar ka jefi wani mutum da wani abu wanda baka da ilimi akai. Shine abin da aya take nufi. Abu nabi Muhammad ibn al-Hanafiya daga cikin Ahlul Bait, jikan Sayyidina Ali bin Abi Talib ne, sai fassara ayan da cewar ana nufin shahadatu zur, shaidar zur, shine abin da ayan take magana akai. Akwai Imamu Qatada daga cikin tabi'ai rahmatullahi alaihi yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada da Allah ya faɗa wannan ayan, sai ce la taqul ra'aitu wa lam tara, kar ka ce na gani alhali ba ka gani ba, to za a tambaye ka akan wannan. Sannan da inna sam'a kenan wal basara, to as-sam'u la taqul sami'tu wa lam tasma, kar ka ce na ji alhali baka ji ba. Wal basara la taqul ra'aitu wa lam tara, kar ka ce na gani ban gani ba. Sannan sai ce wal fu'ada la taqul alimtu wa lam ta'lam, kar ka ce na sani alhali baka sani ba. To kaga in ka ɗauki fassarar magabata da Ibn Kasir ya kawo sai ka zauna lafiya, ya zanto babu cin karo tsakanin wannan ayan da wancan hadisin. Ina fata fahimci abu. Wallahu ta'ala ala wa alam. Sai kuma wannan tambayar da take cewa mutum ne ya rasu sai aka raba gado. Da aka raba gado, mace ce ke tambayar, to sai cikin 'ya'yanta wanda shi ma ya yi gado shi ma sai ya rasu, kuma kamar ya girma ya mallaki hankalin shi, to a matsayin wannan gadon da ya gada, gadon da ya gada ya zama gado. Ina fata an gane. Yawa, da abin da ya mallaka dama nashi ne, da gadon da kuma ya gada duka sai ya haɗa kuma a raba magada. Wannan kawai shine amsar. Duk abin da ka gada a ya zama mallakin ka kenan. Babu ma dukiyar da tafi kowace tsafta kamar gado ko kyauta. In ka gaji abu ba a tambayin ka ina ka samu. Ina fata an gane. Saɓani in kai ka ne ma ka tara, Allah sai ya tambaye ka ta wani hanya ka tara. Amma in gado ne ka ci bulus, wanda ya tara shi za a tambaya. Ina fata kun gane. Shi yasa waɗanda suke yaki halal yaki haram don su tara wa 'ya'yansu za su yi da na sani. Kun fahimci wannan abin da kyau? Allah ya tsare mu. Wannan me hukuncin wanda ya saki matar ɗansa? Ta saku? To wace ma ta saku? Duk duniya ba wanda zai sake ma matarka, shine gaskiyar magana. In ka sake matar ɗanka aure na nan, auren bai mutu ba. Yawwa, kawai ka ce ta sako, ina ka karanta? Ba ta saku ba. An gane ko? Abin da zai sa wani ya sake ma matarka shine abin da muka faɗa ɗazu. Mutum yana da ciwon hauka, nan mahaifin shi da mahaifin yarinya suna iya zama, to wannan haukan dai alamun ba za a warke ba, saboda haka a raba auren ya fi maslaha. Shikenan baban sai ya rubuta takarda an sake ta, ana auren ya mutu. Ko kuma a samu rikici tsakanin shi da matar, rikicin da an yi an yi ɓangarorin biyu sun kasa daidaitawa, ya sake ta, ya ce ba zai sake ta ba. To a irin wannan ne Allah subhanahu wataala ya ba da daman wani zai iya sake matar.
Shine wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. To a nan in aka zo aka taro da ɓangaren waliyanta da ɓangaren wakilan miji, suka tattauna, suka tattauna, ƙarshe suka finalizing a raba auren nan, in sun kashe auren ya mutu. Ina fata an gane, shine abin da malamai suka ce. To in ba wannan ba kuma sai alƙali. Alƙali yana da dama, ko sarki, tunda da sarakuna su ma kama alƙalai ne, ya sake mace in akwai dalilan da zai sa a sake. Daga ciki a ce misali mijin yana zaluntanta, aka yi bincike aka tabbatar, alƙali ya ce na kashe auren nan, zaluncin ya yi yawa, shikenan aure ya mutu. Ko kuma baya sallah, alƙali ce na kashe auren. Wasu dai dalilai da shari'a za ta karɓa. To a wannan lokacin ya halatta wani, amma haka kawai babanka sake maka mata, aurenka na nan. Yau yadda shi ma kakanka ba zai sake mishi mata ba. Ina fata an gane. A gargajiya ne muke ɗaukan wai baba zai sake mata, wai har yayanka ma wai. Haka kawai yayanka sake maka mata.
Alƙali ma ya sake maka, aka fara lokaci wata ɗaya ka je ka yafi.
Eh, shi malam ya ce wa alƙali in ya sake na ba da dama a yi appeal. Ya alƙalan kotun da ba na musulunci ba kenan. Eh, idan kotun musulunci ne ba wani appeal. Eh, inda yayi abun ne akan doron shari'a, to ba a appeal a shari'a musulunci dama. Allahumma amin. Me hukuncin wanda ya ja sallah daga baya tuna ba shi da alwala? Sallar shi bata yi ba, ma mu sallar su ta yi. Yau kada gaya kowa ma. Yana faɗa sai a ta labarin Shagari. San matsalar mutanen mu kenan. In ya faɗo kana sallah, ka ja wani ka sa kai ka fita, wani ya ƙara musu sallah. Idan kana cikin sallah ne ka tuna baka da alwala, ashe ɗazu ka yi ɗahara baka sani ba, ka manta, dan irin wannan yana faruwa. To a lokacin ka ja wani ka sa shi kai ka fita, a ci gaba da sallah. In bayan an gama ne kana tasbihi ka tuna, ka ja jiki ka yi waje, ka ƙarisa tasbihin ka hanya. Kar ma ka ce kowa baka da alwala. A taƙaice dai mamu sallar su ta yi bisa kasance mafi ƙarfin dalili. Ya halatta macen da take karatu a boarding school, makarantar 'yan mata na kwana kenan, har yanzu akwai ko? Ana yi har yanzu ko? Akwai Doma, sai ina Bajoga na federal government ko sai na ina kuma? Akwai ana faɗa, na faɗa akwai makarantar. Wani ce na faɗa, na ce ana faɗa ba makaranta ma balle a samu boarding school. Ga komanda ya dage har masana da legal na faɗa. To a taƙaice sai ta ce wa idan mace tana boarding school ya halatta ta fitsari a tsaye idan ta shiga banɗaki tana tsoron kar ta tsuguna ta ɗauki infection. Ka san banɗaki mai dotti akan samu ɗaukar infection ga wanda ya sa harkar lafiya. Me matsayin irin wannan? In akwai buƙatar yin fitsari a tsaye saboda kiyaye lafiya, ya halatta. Halal ne ta yi fitsari a tsayen da ba zai ɓata mata jiki ba in tana tsoron cutuwa ko ɗaukan wani cuta idan ta tsuguna, wannan ba haramun ba ne ba. Wani na tambaya dangane da tare iƙama, in ana iƙama me ya kamata mamu ya ci? Tunda mun san ana kiran sallah an ce ka maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa. Haka ne ko? Sai ce to idan iƙama ne fa? Idan iƙama ne maganganu ne guda biyu. Magana ta farko, malaman da suka ce shiru za ka yi, ba za ka ce komai ba. Shine ra'ayin wasu malamai, shine abin da Ibn al-Uthaymin ya tafi akai. Amma jumhur na malamai, mafiya yawan malamai sun tafi akan ka maimaita abin da mai iƙaman ke faɗa daidai da irin abin da mai kiran sallah aka ce yayi. Wajen qad qamatis sala me zaka ce? Ka faɗi irin wannan abu. Akwai waɗanda suke cewa wurin qad qamatis sala ka ce aqamaha Allahu wa adamaha. Mai littafi Minhaj Muslim ma ya kawo shi. Hadisi na cikin Sunan Abi Dawud za mu karanta shi a gaba, amma hadisin yana da rauni, bai inganta ba. Idan lada ne ce qad qamatis sala, kai ma ka ce qad qamatis sala. Allahumma amin. A bayyane yadda ba za ka daga murya ba, amma eh kowa zai ne ko a sirrin ma misali baki ya motsa wajen maimaita kiran sallah ko iqama, ba sai ka bayyana wani ya ji ba. Sai wannan yake tambaya dangane da addu'ar da aka ci ai wa iyaye in sun rasu, me ya kamata a yi? Kul huwallahu kafa uku da li'ilafi ko me za a yi?
Babu addu'an da mamaci ke buƙata kamar Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Suna abin da annabi ya karanta wanda ya rasu. To kai ma ka maimaita irin shi yafi, kai mishi qul huwallahu kafa uku. Qul huwallahu kana yi, wannan ladan kai za a bawa. Bisa ga zance mafi ƙarfin dalili. Amma ya halatta wanda ya rasu ka mishi sadaka. Sadaka kowane iri, ka ɗauki kuɗi ko abinci ko kayan sawa ko duk wani abu ka ce ya Allah wannan ladan ka ba mahaifina ko mahaifiyata ko kakana, duk ya halatta. An gane ko? Sadaka ga mamata halal ne a sunna, kuma abu ne mai kyau, kuma ladan zai kai gare su. Na'am, alaikum salam. Ya ce akwai waɗanda suke wa mamata layya. Wani irin layya? Layya wanda muke na wanda za a yi kwanan? To ai malawal. Ai wanda ya rasu duk wata ibada ta faɗi a kan shi. Ba za ka masa sallah ba, ba za ka mishi azumi ba, ba za ka mishi layya ba, sai dai abin da aka halatta irin aikin hajji ko umara. Aikin hajji in bai taɓa yi ba ya halatta ka mishi. An gane ko? Ko kuma umara na nafila, wannan ko ya taɓa yi babu laifi ka mishi. Amma gaskiya a ce a yanka rago da niyan Allah ya bashi lada na layya, wannan ban da wani ilimi akai gaskiya.
Bana kamar da wasu Tun da ya killace dabbar layyansa da niyyan wanda lagun zai yi, sai Allah ya sa kwanaki 2 kafin layya.
Na. Sai ya rasu.
Iyalan suna iya yi masa layya da wani.
Sai aka cika masa wannan abun, babu laifi wannan. Eh, amma idan a yi ta masa duk shekara ne, to wannan yana buƙatar dalili gaskiya. Duk da karanta Qur'ani ma daidai magana, a daga cikin salaf akwai da suke halarta karanta wanda ya rasu Qur'ani. Ba abu ne da aka ijma'i akan haramun ba ne ba. A babin amana da ilimi ya kamata mu san wannan abu. Yawwa. Sai wannan yake tambaya dangane da hukuncin hoto na gunki da hoto na zamani wannan da ake ɗauka da kyamara ko da waya. Hoto na gunki mutlaqul ittifaqi haramun ne, babu saɓani a hoto na gunki shi haramun ne ittifaqan qaulan wahidan, babu saɓani. Hoto na kyamara ko na waya da ake ɗauka shi saɓani malamai suka yi na wannan zamanin, tunda magabata ba san wannan hoton ba. Ba za ka kawo hujja da maganar Imamu Malik akan waya ba. Akan ko ba haka ba? Yawa, ba Imamu Malik ba, wanda ya rasu shekara 30 ma bai san hotunan waya ba. Haka ne ko ba haka ba? Musamman smartphone ɗin nan da suka fito kwanan nan. To malamai na wannan zamani sun tattauna akan hukuncin shi. Jamhurin malamai sun tafi akan halaccin shi, mafiya yawan malamai na wannan zamani. Waɗansu malamai ko suka ce bai halatta ba, suka ba shi hukuncin a sura da ya zo a cikin hadisi. Sai suka ce ya halatta a ɗauka a babin larura na ID card ko passport ko wani abu. An gane ko? To a irin wannan babin ne abin da nake faɗa, kowane ijtihadi Imam Al-Albani yana ganin ba za a yi ba. Shi yasa shi ba zai da irin hatta Sheikh bin Baz ba, ko gidan TV ba yadda a hira da shi. Gidan TV zai ce ina haramun ne. Ina fata an gane. To ire-iren waɗannan matsalolin, ka zo ka kafa masa kyamara wannan zai ce maka haramun ne. Yanda ba zai je studio gidan TV a hira da shi ba. Gidan rediyo ma da ƙyar ya fara. Aka ce anan muryanka ne ba hotonka ba ne ba. To a taƙaice, amma daga baya kuma kafin ya rasu ya sauka daga wannan fatawan, yakan je gidan TV a hira da shi. Yakan yi lacca kuma a ɗauka. Ina fata an gane. Saboda su suna yin abu ne dan Allah. Da sun ga wani dalili da ya zama maslaha fiye da nasu, sukan sauka su koma kan wancan ne. Wannan dama shine alamun masu yi dan Allah kenan. Allah azurta mu da yi dan Allah. Na. To sai tambaya ta ƙarshe. Ta ce an ba mutum kuɗi ya je ya so wani abu a kasuwa. Ka je ka shago, ka je San Hussein, za ka sayi yadi ko firji ko wani abu. Wani ne ya aike ka da kuɗi ba naka ba ne ba, ya baka dubu kaza, je ka so min abu kaza. Da ka je sai aka baka kyauta wannan abin da zaka saya. To sai ta ce ya matsayin wannan kuɗin? Wallahi ban sani ba. Shi ne gaskiyar magana. Wallahi ina buƙatar dalili a kai. Idan na haramta ko na halatta, kowanne sai na ka hujja. To gaskiya abi ne bashi. Ban taɓa karanta komai a kai ba, ban taɓa ji an tambayi wasu daga cikin manyan malamai da na yadda da karatu su ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sai da abi ne bashi gaskiya. Wallahu ta'ala ala wa alam. Allahumma amin.
Za mu shiga karatu kai tsaye. Minti nawa muka ci, Malam Usman? Mun tara tambayar ne gaba ɗaya, Allah taimake mun gama da su insha Allah. Masha Allah. Za mu tashi a babi na 11, hadisi na 300 435. Wa billahi tawfiq wa alaihi tuklan, wala haula wala quwwata illa billah. Babun fi man nama an salati aw nasiyaha. Mu'allif rahimahullahu ta'ala, Imamu Abu Dawud as-Sijistani, Allah mishi rahama, ya ce babin da ke magana akan hukuncin mutumin da ya bacci bai yi sallah ba har lokacin ta ya fita, shine man nama an salati kenan. Hukuncin wanda ya bacci har lokacin sallah ya fita, aw nasiha, ko kuma ya manta bai yi sallah ba har lokacin ta ya fita. Ka san wannan gaban ne sai mutum ya ce wa ya za a manta sallah ba a yi ba? Yana faruwa, musamman ya fi faruwa a sallar isha. Idan ka saba sallar isha cikin jam'i kowane lokaci, to idan wani abu ya ebe ka baka yi ba, to za ka dawo gida ka ɗauka ka yi sallah. Irin wannan yana yawan faruwa da mutane. In Allah ya taimake ka ka zo sallah su ba ana ta da ya kama ka tuna. To hukuncin wanda ya bacci bai yi sallah ba har lokacin ta ya fita, au nasiha, ko ya manta bai yi ba, menene hukuncin waɗannan mutane guda biyu? Za mu ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا أحمد بن صالح المصري قال حدثنا ابن وهب، شين عبد الله بن وهب شيما المصري، قال أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب، محمد بن شهاب الزهري كذا، عن ابن المسيب، شين سعيد بن المسيب، آخر المتقدمين، yana cikin manyan malamai guda bakwai na Madina. An Abi Hurairata, daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, Abdurrahman bin Sakharin Ad-Dausi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina qafala min ghazwati Khaybara, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya dawo daga yaƙin Khaybara. Qafala shine raja'a. Lokacin da ya dawo daga yaƙin Khaybar. Yaƙin Khaybar an yi shi ne a shekara ta 7 bayan hijira, shekaran da Abu Hurairah ya musulunta kenan. Dan wasu malamai sun ce ya ma bi annabi can ne je musulunta a Khaybar. Fasara lailatan, sai ya tafiya a cikin dare, hatta idza adarakana al-kara, har sai da gangadi ya kama mu, shine al-kara, annu'as kenan, gangadi. An rasa, sai annabi ya ainihin sauka daga kan abun hawan shi dan ya huta, ya dan gangada, shine an rasa daga at-ta'ris. Wa qala li Bilal, lokacin da za a kwakwanta ai bacci, sai annabi ce da sayyidina Bilal, ikila lana lailata, ka kiyaye mana dare, bi ma'ana ka kiyaye mana ƙarshen dare, ka tada mu lokacin sallan asuba kenan. Shine ma'ana ikila lana, a ihfaz lana, ka kiyaye mana dare. Suka ce al-laila ana nufin akhiral laili, ka kiyaye mana ƙarshen dare, ka tada mu saboda sallan asuba. Fa ghalabat Bilalan aynahu. A wajen wanda ya karanta ilimin balaga, wannan suna ce da shi majazu mursal. Fa ghalabat Bilalan aynahu, idanun Bilal he suka rinjaye shi. Ana nufin fa ghalabahu an-nawm, madadin bacci sai a ce ido, madadin a ce bacci ya rinjaye shi sai aka ce wa idon shi ya rinjaye shi, shine majazun mursal kenan. Fa ghalabat Bilalan aynahu, sai idanun Bilal guda biyu suka rinjaye shi. Aynahu nan shine fa'ili. Wa huwa mustanidun ila rahilatihi, a lokacin sayyidina Bilal ya jingina da jikin abun hawan shi. Kalmar rahila, wasu malamai suka ce ana nufin abun hawa mace, taguwa kenan. Wasu malamai suka ce duk raƙumin da ake hawa, mace ne ko namiji, ana kiran shi da rahila, ba sai mace ba. To sayyidina Bilal ya kwantar da raƙumin shi ko ya durƙusar da shi, sai jingina a jikin shi. To mai gadi ya jingina, ka san za a samu matsala, ina fata an gane. To sayyidina Bilal sai dan jingina a jikin raƙumin shi. Falam yastayqidh an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wala Bilalun, manzan Allah bai farka ba, Bilalu bai farka ba, wala ahadun min ashabihi, babu ɗaya daga cikin sahabban annabi da ya farka, hatta idza darabathum shamsu, har sai da rana ta dake su, bi ma'ana zafin rana kenan. Kaga wannan an makara. Kuma ka san a wurin da ake zafin rana, rana tana fitowa kaɗan za ta fara zafi.
Idan ka zauna wurin da ake zafin rana sosai, ko da a nan Najeriya, irin jihohin da suke arewacin Najeriya sosai, a ce kaman a Yobe ka je irin su Unguru, da ka ji inda ake tsananin zafi daga nan har zuwa cikin Nijar, ko a ce arewacin Katsina ko arewacin Sokoto, zafin nasu ba irin namu ba ne ba, ko arewacin Jigawa irin su Maigatari da sauransu. To sai ya ce ba wanda ya farka, Annabi bai farka ba alaihi salatu wassalam, sayyidina Bilal da aka bashi gadi mai tada mutanen shi ma bai farka ba. Sai ce wala ahadun min ashabihi hatta idza darabathum shamsu, har sai da zafin rana ya buge su. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama awwaluhum istiqaban, Annabi ya kasance shine farkon wanda ya farka. Da zafin rana ya bugi fuskar Annabi alaihi salatu wassalam sai ya farka. Fa fazi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sai ya razana haka, ya firgita, irin firgici na tashi ɗin na a ya aka haka ya faru, ba firgici na tsoro ba. Faƙala, Annabi na farkawa alaihi salatu wassalamu sai ce ya Bilal, ya Bilalu. Kaga an bashi gadi, dole shi za a tambaya. Ya Bilalun, Annabi na cewa ya Bilal, kafin Annabi ya ce komai, faƙala, sai Bilal ya ce akhadha bi nafsi alladhi akhadha bi nafsika. Tun ma ba tambaye shi ba. Annabi ya ce ya Bilal, kafin ya ce idan me ce wanda ya karɓi ranka shi ya karɓi raina. Eh, wanda ya karɓi raina shi ya karɓi ranka. Kaga shikenan an kulle ƙofa. Akwai sauran magana? Babu. Yace ya Rasulullahi, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Yace kai fansa ne, wato mahaifina da mahaifiyata fansa ne a gare ka ya Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Sahabbai sukan faɗa wa Annabi wannan saboda nuna tsananin girman shi da suke gani da ƙaunar da suke mishi. Duk mutumin da zai ba da baban shi da babarsa, ya za ka kwatanta abu? To sahabbai suna iya fansar da kowa akan manzon Allah alaihi salatu wassalam. To sai ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ai babana da babata fansa ne a gare ka ya manzon Allah, zan iya ba da su dan na fanshe ka, ba yanda za a sa ni gadi dan ganganci ne bacci, kafi ƙarfin haka. Eh, wanda ya ɗauki raina shi ya ɗauki ranka. Faqatadu rawahilahum, sai suka ainihin kora raƙumansu shay'an, suka ɗan yi tafiya kaɗan, suka bar wannan wurin da suka kwanta. Thumma tawadda annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi alwala, wa amara Bilalan, ya umarci sayyidina Bilal, fa qama lahum as-sala, ya ce ka tada sallah. Wa salla bihim as-subha, Annabi musallan asuba. Falamma qada salata, da Annabi ya gama sallah, kala sai ya ce man nasiya salatan, duk wanda ya manta sallah bai yi ba har lokacin ta ya fita, falyusalliha idza zakaraha, ya sallace ta a lokacin da ya tina. Fa inna Allah ta'ala qala, domin Allah maɗaukaki ya ce aqimis salata lizikra. Haka ne ko? Aqimis salata lizikra. Haram haka ne? Na? Me yake rubuta a littafin ka? Me yake rubuta a littafin? Lizikra, haka za ka karanta shi. Sai dai ka tambaya da me? Ina fata an gane. Suratul Daha ni ma na san ta ko, amma haka yake a rubuce, haka za ka karanta shi. Ina fata kun fahimta. To qala Yunus, Yunus bin Yazid al-Aili sai ya ce wa kana Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri ya qara'u haka zalika, haka yake karanta wannan aya, aqimis salata lizikra. Shi yasa shi ma kawo shi haka. Qala Ahmad, Ahmad bin Hanbal ya ce qala Ambasa, Ambasa yake cewa shine Ibn Khalid al-Aili, Ambasatu ibn Khalid al-Aili kale ya ce ya'ani an Yunusa fi hadha al-hadisi, daga Yunus a wannan hadisin li zikiri, a ruwayan shi karanta aqimis salata li zikiri, amma a ruwayan wancan sai karanta li zikira. To sai malamai suka ce aqimis salata li zikiri ita ce qira'a mutawatira, aqimis salata li dhikra qira'a ce shadza. Ita kuma qira'a shadza a wurin malamai suka ce ana amfani da ita ne a wurin tafsiri, ba amfani da ta a wurin karanta Qur'ani. Ina fata an gane. Idan mutum na karatu zai ta karo da irin waɗannan. Hatta Abdullahi bin Abbas za ga yana karanta wasu ayoyi bayan da kai ka san su ba, ya ce qira'a ce shadza lit tafsir. Ka ɗauki Suratul Kahfi wajen kissan masu jirgin ruwa, Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Abdullahi bin Abbas sai ce wa kana amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin salihatin ghasba. Ki aka yake karanta aya. To ya halatta kai amfani da wannan kira'an a wurin tafsiri, amma wurin karatun Qur'ani kar ka karanta shi a haka. Qira'a shazza ta halatta a babin tafsiri, su ma sukan karantawa ne a wurin tafsiri, ba wurin qira'an Qur'ani ba. Ina fata an gane. Yawwa. Allahumma min. Qala Ahmad, Ahmad ibn Hanbal ya ce alkara da muka karanta a can annu'as ana nufin gengedi. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي kenan ko? قال حدثنا أبان بن يزيد العطار، أبان بن يزيد العطار shine cikakken sunan shi. قال حدثنا معمر، shine Ma'mar ibn Rashid, an Zuhri, daga Imam Zuhri Muhammad ibn Shihab, an Sa'id ibn Musayyib, an Abi Hurairata radiyallahu anhu fi hadha al-khabari, a cikin wannan hadisin kala sai ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah ya ce da su sahabban nan, tahawwalu an makanikum, wato ku bar wannan wurin naku, wurin da aka kwanta aka yi baccin nan. Da annabi ya farka ce da sahabbai tahawwalu an makanikum, bi ma'ana ku bar wannan wajen a canja wuri. A tahwil shine canja abu ko kuma juya abu, bi ma'ana a canja wuri, a bar nan wurin. Allazi asabatkum fihi al-ghaflatu, wanda rabkana ya same ku a wannan wurin. Yace a bar wannan wurin. A wata ruwa ya ce dan akwai shedan a nan wurin. In she ce ku bar wannan wurin a canja wuri, allazi asabatkum fihi al-ghaflatu, wanda al-ghaflatu ta same ku a wurin. Qala ya ce fa amara bilalan fa adhana, sai annabi ce da Bilal a kira sallah. Kaga a ruwayin farko fa aqama aka ci, to nan sai aka ce ya umarci Bilal fa adhana wa aqama wa salla. To a nan ne sai malamai suka ce idan za ka yi sallah ko da lokaci ya fita kamar irin wannan, ya halatta a kira sallah? Aka ce ya halatta, kamar da annabi ba da umarni aka kira sallah, ya halatta. Qala Abu Dawuda rawahu Malikun wa Sufyan ibn Uyayna wal Auza'i wa Abd Razzaq ibn Hammam an Ma'mar wa ibn Ishaqa sahibu sira kenan. Lam yadhkur ahadun minhum al adhana, cikin waɗannan malaman kafin su ba wanda ya ce an kira sallah fi hadisi Zuhuri hadha, cikin hadisin Imamu Zuhuri. Walam yusnidhu minhum ahadun illa al-Auza'i, babu wanda ya kawo wannan a cikin hadisin shi ba Imam al-Auza'i ba, wa Aban al-Attar an Ma'amarin, daga Ma'amar ibn Rashid. A taƙaice akwai ruwaya da tace an kira sallah, akwai wacce tace ba a kira sallah ba, kuma duk sun inganta, babu cin karo kuma tsakanin su da juna. Wanda ya ce an tada iqama an yi sallah baya kore kuma an kira sallah. Wanda ya ce an kira sallah an yi iqama, shi yanzu ƙarin bayani yayi.
Malam, misali mutum ɗaya ne.
Idan mutum ɗaya zai yi sallah, ya halatta ya kira sallah? Shine tambayin da yake. A wajen wasu malamai ya halatta, amma kada ya ɗaga murya, ya ji yadda kanshi. Kar ka zo an yi sallah ka kwala kiran sallah. Yawwa, in ajeji ne ya halatta mutum ya ɗaga murya, ya halatta. Hatta annabi ya ce duk wani abin da ya ji muryanka daga cikin dabbobi da tsirrai da kowa zai ba da shaida ran tashin kiyama, wani ya kira sallah. Suka ce amma idan a gari ne ya halatta ka kira sallah, kar ka ɗaga murya, ka jiyar da kanka amma kar ka jiyar da mutane. Ka kira sallah kamar yadda zaka tada iqama, wannan ya halatta a cikin gari. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد، حماد بن سلمة kenan ko, an ثابت البناني، shine ثابت ibn Salim البناني، عن عبد الله بن رباح الأنصاري قال حدثنا أبو قتادة. عبد الله بن رباح ثقة الأنصاري. قال حدثنا أبو قتادة، أبو قتادة الأنصاري ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana, ya suna Abu Qatada? Na sha faɗa ana arama. Al-Harith, karka ce Haris, akwai alifin da lamun. Al-Haris haka ake karanta sunan shi. Yanda ya faɗa haka ne kawai, gyara na mishi. E kar ba sai shi a sunan Abu Qatada akwai alifin da lamun. Al-Harith bin Rabi'i Al-Ansari. Allahumma amin. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana fi safarin lahu, ya ce annabi ya kasance a cikin tafiya. Famala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, famala, sai annabi ya kauce daga kan hanya, bi ma'ana ya sauka akan hanya, ya ratse. Yace wa miltu ma'ahu, ni ma sai na ratse tare da shi.
Sai ce da ni unzur, ka duba. Abin da yake nufi ka duba, shin ka ga wasu daga cikin abokan tafiyar mu, ka ga wani yana tahowa? Shine ma'ana unzur ɗin nan. Dan abin da ya faru, sun je yaƙi ne za a dawo, sai annabi ya ce da su za ku kama hanya zuwa Madina gobe, kuma akan hanyar nan za a samu ruwa. Kuma ka san sahara wuri ne mai wahalar samun ruwa. To sahabbai suna murnan cewa za a samu ruwa, kawai kowa dinga sauri, ba jira an taho a haɗe ba. To annabi sai ya kasance in za a yi sauri ya fi kowa sauri. Yawa taguwan shi ba wanda zai wuce ta, alaihi salatu. Ita kanta taguwan mu'jiza ce ai, tana da ababen mamaki, Allah ma na mata wahayi. Ina fata an gane. Duk abin da ya shafi annabi daban ne da mutane, alaihi salatu wassalam. Duk abin da ya jibinci annabi alaihi salatu wassalam to ba irin na mutane ba ne ba. Yasa malamai suka ce ko takalmin annabi ka zaga kana iya fita musulunci. Takalmin annabi ka zagi takalmin za ka yi kafurta. A ce raƙumin da annabi ya hau ya yi tafiya da shi, ko jakin da yake hawa yawo cikin Madina, ka zagi wannan dabban sai ka kafurta. Yasa shugaba ba a wasa da shi. Duk abin da ya shafe shi wani abu ne extraordinary. Ina fata an gane. Ke sa annabi mutum ne ko ba mutum ba ne ba? Yawwa, mutum ne kamar kowa, ba mutum ba ne kamar kowa. Dole ka yadda da wannan abu, alaihi salatu wassalam. To sai ya kasance in ka ɗauki lokacin da aka zo Madina aka yi hijira, ai annabi da ya shigo Madina ya sauka akan taguwan shi. Kowa na so ya ce ga inda za a je, ga inda za a je. Sai taguwar tana tafiya, annabi ce da uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta, Allah ne ke bata umarni. Tafiyan da take Allah ne ke gaya mata ga abin da zaki, ba wanda ya sai tsire ita, ana tabinta. Fa innaha ma'mura, Allah ne ke mata magana. Har sai da ta je inda gidan annabi da masallaci yake a yanzu, sai ta kwanta a wurin. Annabi ya ce to nan ne masallaci na, nan ne gidana. Shikenan an gama. To wake da irin wannan? Babu. Sai dai ka zarge ta, ka ce ta bata, alaihi salatu wassalam. To yake cewa da annabi ya ce unzur, ka duba, shin a cikin abokan tafiyar mu kaga wani? Fa qultu, sai nace hadha rakibun, ya ga can wani mahayi guda ɗaya. Hadha rakiban, ya ƙara hango ga wasu guda biyu. Haula thalasatun, ga waɗansu ma guda uku. Nawa kenan? Ga ɗaya, ga biyu, ga uku, guda shida. Sai ya ce hatta sirna sab'atan, har sai da muka kasance mu bakwai. To shi fa mai magana har da shi sun zama bakwai.
Kenan ya ce gashi.
Eh, shi ne na bakwai, bai sa annabi a cikin lissafi ba kenan, alaihi salatu wassalam. Yace sai da muka zamo har mu bakwai. Faqala, sai annabi ce to ihfazu alaina salatana, yana so a kwanta ayi bacci ne. Sai ce to ihfazu alaina salatana, ku kiyaye mana sallar mu ta asuba. Bi ma'ana idan lokaci yayi nan babu Bilal a nan, ya ce a kiyaye mana lokacin sallah. Ya'ani salatul fajr, iya nufin a kiyaye sallar asuba. Da aka kwanta bacci, fa duriba ala adhanihim, Allah sai toshe kunnuwansu, kamar da ya faɗa cikin Suratul Kahfi, ya ce fa darabna ala adhanihim fil kahfi sinina adadan. In ace ad-darbu ala al-adhan shine Allah zai toshe ma kunne, ba abin da zai tada kai. In za a zo a aje speaker a kunna ana ihu, ba za ka tashi ba. Yanda ka san mutum ya mutu, shine ad-darbu ala al-adhani kenan. Yasa su Ashabul Kahfi da suka yi bacci shekaru, ad-darbu ala al-adhani aka musu. Na farko, babu karan da zai tada su. Na biyu, Allah hana kowa kuma shigo wannan kogon. In ba Allah ba zai shirya wannan abun. Zaka zo ka wuce kogon, baka isa ka shiga ba. Ba wanda Allah ya taɓa bari ya shiga ne ga kansu. Sai da suka shekara 309, sai da suka farka suka fito da kansu. Ina fata an gane. To shine a nan su ma sai Allah ya toshe kunnuwansu. Fama aiqadhahum illa harru shamsi, ba abin da ya tada su sai zafin rana. Suna farkawa saboda zafin rana, faqamu, he suka tashi. Fasaru hunayyatan, he suka yi tafiya ɗan kaɗan. Hunayyatan tasgiri na hunayhatan, kalilan kenan. Sai suka yi ɗan tafiya kaɗan suka bar inda suke. Sun manazalu, sannan suka sauka daga kan ababen hawansu. Fatawadda'u, suka yi alwala. Wa adhana Bilalun, Bilal ya kira sallah. To wannan hadisin da wancan abu guda ɗaya ne wanda muka fara karantawa, da annabi ce Bilal kai mana gadin sallah. Saboda me? Can ma an matsa yi ƙwarai da gaske. Tahawwalu an makaniku, can ma an canja wuri. Malamai suka ce kissoshi ne daban-daban. Ai annabi ya sha yin tafiya, je yaƙi ya dawo.
Ba sau ɗaya yi ba. To wannan kissan da waccan ba ɗaya ba ne ba, bisa ga zance mafi inganci. Yace wa azzana Bilalun, sai Bilalu ya kira sallah, fa sallu rak'atayil fajri, sai suka yi sallar rak'atayil fajri, thumma sallu al-fajra, sannan suka yi sallar asuba, wa rakibu, suka hau ababen hawan su, aka kama hanyar Madina. To kaga a nan wani abu da malamai suke jefa wa juna tambaya dan a bawa mai tambaya amsa kafin ya tambaya. Akwai hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. Ta ce wata rana Annabi ya bacci ya farka, sai ya tashi fara sallah, alaihi salatu wasalam. Ita kuma ta san in kai bacci mai nauyi ka sake alwala. Sai ta ce da Annabi, "Kana sallah ko bayan kai bacci?" Sai ce da Nana Aisha, "Ya Aisha, tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Idanuna guda biyu suna bacci, amma zuciyata ba ta bacci." To sai malamai suka ce, to ya aka yi a nan ya makara sallan asuba? Ya za mu yi da wannan hadisin da wannan kissa? Kun san amfanin kawo wannan? Saboda su masu suka. Ina fata an gane. Suna nan shaidanu suna jira su samu wani point ya su halakar da mutane. Ga hadisi ya ce zuciyar shi ba ta bacci, to ya aka kuma aka ce nan ya makara sallah? Sai malamai suka ce hadisin babu cin karo tsakaninsu da juna. Wancan hadisin abin da Annabi ke nufi alaihi salatu wassalam, idan yana bacci duk wahayin da za a masa daidai yake daina farke, ba abin da zai bata. Zuciyar shi a daidai take, ba ta bacci. Duk wahayin da Allah zai masa a cikin mafarki ba abin da zai manta ko kalma ɗaya. Na farko. Na biyu, idan yana bacci alwalan shi ta warware ma ya sani. Shi kaɗai Allah ba wannan abu. Zuciya za ta gaya masa baka da alwala, ya san alwalan shi ta warware. In ma ba ta warware ba ya sani. Kun kwanci wannan abin da kyau? To amma abin da ke kewaye da shi kuma, wannan bai shafi gangan jikin shi ba, wannan bai sani ba. A fitowar rana da faduwar rana ba a jikin shi yake ba. Ina fata kun gane wannan abin da kyau. Da fitan alfijir, wannan duk ba zai gane ba in yana bacci. Shine abin da ke kewaye da shi kenan, wannan bai sani ba. Amma in abin da ya shafe shi ne a hankalin shi ko a zuciyar shi, wannan ba abin da zai, zuciyar ba ta bacci. Kun gane bambancin abu? Abun ya fito fili ko? Allahumma amin. Na'am, ya fita ko? Fa qala ba'dhum li ba'dhin, to sai wasu sahabbai suka faɗa wasu sahabbai, suna tattaunawa, suka ce qad farraqna fi salatina. Sahabbai suna zargin kansu, hakika mun yi sakaci, mun yi wasa da sallan har a ce rana ta fito ba mu yi sallah ba. Suna ta zargin kansu saboda ƙarfin imanin sahabbai. In kai ne ma ko a jikinka ma, amma su suna ga sun aikata wani babban laifi yanzu, suna ta damuwa. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ce da su, innahu la tafarita fi naumi. Yadda abun yake, babu sakaci a cikin bacci, dan bacci ba a hannunka yake ba. La tafarita fi naumi, babu sakaci, Allah ba zai kama ku da laifin ganganci dan kun yi bacci ba. Inna tafaritu, ganganci da sakaci, fil yaqazati, ana kama ka da laifi a lokacin da kake farke. Fil yaqazati ne kawai. Sai ce fa idza saha ahadukum an salatin, idan ɗayan ku ya rabkana bai yi sallah ba saboda bacci ko saboda mantuwa, falyusalliha, ya sallace ta, hina yadhkuruha, a lokacin da ya tuna. Sai ce wa min al-ghadi lil waqti, gobe kuma ya sallace ta akan lokaci. To wannan wa min al-ghadi fil waqti ɗin nan, malamai sun kai sun kawo akan ma'anan wannan abu. Dan an ce idan ka manta sallah baka yi ba har lokaci ya fita, ko kuma bacci ya ɗauke ka har ka farka lokaci ya fita, sai ce kai sallah a wannan lokacin, wa min al-ghadi, gobe kuma lil waqti, sai ka yi akan lokaci. Suka ce me ma'anan wannan magana? Malamai sun masa fassara guda uku. Fassara ta farko, malaman da suka ce ka sallaci sallan a yanzu, gobe in lokaci kuma ka ƙara maimaitawa, shine fassarar farko. Na ji duk kun yi shiru. Sai suka ce wannan shine ma'ananta. Imam al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan sai ce duk ma'abota ilimi kaf da ya sani bai san wani malami ɗaya da ya ce yin hakan wajibi ba ne ba. Yace wala na'lamu ahadan min al-fuqaha'i qala bi wujubihi. Ban san wani daga cikin fuqaha'un musulunci da ake kafa hujja da maganar shi da ya ce wajibi ne kai sallan a yanzu kuma gobe ka ƙara maimaitawa ba. Yace ko da ma hakan ne to mustahabbi ne. Fassara na farko. Fassara na biyu, malaman da suka ce wa minal gadi lil waqti, gobe akan lokaci, Shine gobe kuma kar ka bari kai sakaci, ka yi ta dai akan lokaci. Ina fata an gane. Ana tare da wannan ko? To sai fassara ta uku, malaman da suka ce wa min al-ghadi lil waqti, gobe ayi ta akan lokaci, suka ce abin da ake nufi, kar fa ku ɗauka da mun yi sallah asuba rana ta fito, ku ɗauka an canja lokaci ne. A gobe ayi ta akan lokacin ta kamar na kullum. Kaga wannan ma dai ana nan. Na'am, kaga wannan ma takaici zai samu shiga, amma wancan na farko akwai mashaka a ciki, ya akwai tsanani ƙwarai da gaske. قال حدثنا علي بن نصر قال حدثنا وهب بن جرير ابن حازم كينا قال حدثنا الأسود بن شيبان قال حدثنا خالد بن سمير قال. Wannan hadisin da za mu karanta, Khalid bin Sumairin ya shigo cikin sanadin, suka ce saduqun ne rubbama yahim. Saduqun ne, mai gaskiya ne a wurin malaman hadisi, amma yahim, yana yawan rudewa, ya caccakuɗa abubuwa ya kawo su bayan da suke ba. Bi ma'ana ba shi da ƙarfin hadda kenan, shine ma'ana abu. To a ciki ya ka ababen da ya sa hadisin malamai suka rusa shi, za mu karanta kuma za ku fahimci haka. Kala ya ce qadima alaina Abdullahi bin Rabahin al-Ansari. Yace Abdullahi bin Rabahin al-Ansari ya zo mana daga cikin tabi'ai kenan, min al-Madinati, daga Madina, ya kawo ziyara garin su kenan. Wa kanat al-ansaru, ya ce mutanen Madina lansarawa sun kasance tufaqihuhu, bi ma'ana suna girmama shi, suna siffanta shi da masanin fikihu, shine ma'anin tufaqihuhu, suna siffanta shi da faqihi, yana gaya maka matsayin shi ne. Haddasana, sai mana hadisi, ya ta kala haddasana, ta ba mu hadisai. Kala a ciki sai ya ce haddasani Abu Qatadah al-Ansari, ya ce Abu Qatadah al-Ansari ya bani labari, bi ma'ana shi da shi kenan, shine haddasani, ya bani hadisi. Faris Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗa maka ma matsayin Abu Qatada, ya ce farisu Rasulillahi, wato gwarzon manzon Allah alaihi salatu wassalam. In aka ce faris, jam'i shine fursan, wanda yake sadauki a wurin yaƙi. Sannan idan ya hau doki baya faɗuwa, zai iya yaƙi a doki, zai iya yaƙi a ƙasa, takobi baya faɗuwa a hannun shi, kuma in ya gaba baya dawowa da baya. Shi suke cewa faris, jami'in su kuma fursan. To Abu Qatada yana cikin gwaraza a cikin sahabbai, mutumin Madina ne, as-Sulami, daga ainihin kabilar Khazraj na mutanen Madina. Shi Abu Qatada a lokacin da Annabi dawo Madina yana ɗan shekara 16 a duniya, shekaransa 16, bai samu zuwa yaƙin Badar ba. Amma tun daga kan yaƙin Badar, wani yaƙi ne biyu baya? Yaƙin Uhud. To duk yaƙin da Annabi ya harba duniya da shi aka yi. Duk wani yaƙin da Annabi ya je bayan Badar, Abu Qatada yana ciki. Sannan lokacin Sayyidina Usman bin Affan da aka kashe shi, shi yana ɓangaren Sayyidina Ali, duk abin da aka yi yana bayan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Allah ya mishi rahama. Ya rasu hijira tana da shekara 54, yana ɗan shekara kusan 70 a duniya kenan. Kala ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jaishal umara'i. Yace Annabi ya aika jaishal umara'i. Me al'umara? Me jaishu? Runduna na sojoji, na mayaka. Al'umara'u fa? A rama baya kuma ba alwara'u ba ne ai. Al'umara'u jami'i ne na al'amir, shugabanni. Kalman amir ita ne turafa suka ɗauka suke cewa emir. Idan ka ɗauke da ake rubuta emir, amir ne ai. Idan ka cire i ka sa ya zama amir. Ina fata an gane. To amirul mu'minina sai suka ce emir, dan sunan sarakuna kenan a da. To al'umara jam'i ne na amir. To akwai wata runduna da ake kiranta jeshil umara. Me yasa ake kiranta da jeshil umara, Malam Sadiq? A ramma. Al'umara na ce jam'i ne na me? Na shugaba. Idan za a tafi yaƙi ba ana sa shugaba ba? A shugaba guda ɗaya ke. To ita wannan rundunan ta ake kiranta da rundunan shugabanni. Saboda me? Da za a tafi yaƙin Mu'uta, sai Annabi ya ce Zaid bin Haris, Zaid bin Haris ko bin Harisa, baban Usama, sai ce kai ne kwamanda a wannan runduna, kai ne shugaba. Idan an kashe ka, Ja'far bin Abi Talib, yayin Sayyidina Aliyu. Sai ce idan an kashe ka, Abdullahi bin Rawaha. To kaga kowanne amir ne an naɗa shi. In an kashe wani sai wani. To Annabi bai taɓa wannan abun ba.
Duk yaƙin da za a je, shugaba ɗaya, wanda kai ne shugaba, yalla Allah ba ku sa'a. Idan shi ba zai je ba kenan. To amma wannan tun ba a tafi ba sai da shugabanni har guda uku. Kai tun daga nan ka san akwai wani abu. Ana saka shugaba, ka san kwanan ka ya ƙare. Ina fata an gane. In wani ya guduwa zai yi. Annabi ya ce in an kashe ka asawa ne, to zai wahala ba kashe ka ba. Ban gane ko kun gane abun ba. Amma su murna suke ma an sa su. Wallahi malam, sahabbai, ya salam, wa ma daraka ma sahaba. Sahabbai wasu mutane ne na daban. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Allah ne ya kalli duniya kaf tun daga aihuwan Annabi alaihi salatu wassalam har a tashi duniya, sai duba su wane ne zuciyarsu fi kowanne tsarki, sai dinga tsinto su ya tara su a lokaci ɗaya. Su ne abokan Annabi alaihi salatu wassalam. Ba yanda za a yi annabin ya fi kowa kuma Allah bai zaba mishi abokai ba. Haka ne ko ba haka ba? Za ka bar ɗanka da abokai na banza? Ba zai yi ba. To dan me Allah zai bar annabi da abokai ba na kirki ba? Allah ba ya son shi kenan. Matan da ya aura sun fi kowa, ƴaƴan da ya haifa sun fi kowa, haka abokan shi ma sun fi kowa. Dole ka yadda da wannan abu. Saɓanin wannan ba musulunci kake ba. To da aka kama hanya aka tafi jaishul umara, ya dai lokaci yayi? Astaghfirullah. Tun da zo Allah Usman, lokaci yayi ko? 56 a lokaci yayi. To insha Allah za mu tsaya akan wannan gaban, za mu tashi akan ta. Za ku ji irin abun al'ajabi da ya faru akan umara'un nan da kuma abun da biyu bayan insha Allah sati mai zuwa. Abun da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.